A zaman kotun na yau dai, lauyoyin jam'iyyar APC sun shaida wa kotun cewa shaidun da ya kamata su gabatarwa da kotun a yau ba su kammala haɗa su ba. A don haka ne ma suke neman kotun da ta ba su wata ranar domin ci gaba da gabatar da shaidun. To sai dai mai shari'a ta bayyana cewa duk wannan lokaci da ake ja yana cikin lokutan da kotun ta ba su ne, wato makonni 2 domin gabatar da shaidun nasu, wanda kotun ta sanya ranar Talata domin dai ci gaba da saurare. To sai dai a cewar Barista Musa Abdullahi Lawan da ke zaman lauyan jam'iyyar ta APC kuma tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, ya bayyana cewa ai wannan ba komai ba ne illa yunkurin da suke yi na tabbatarwa da kotun da a wadda suke na kalubalantar nasarar gwamnan na Kano.
Gaya mana suna.
Ai sunana MA Lawan, lauyan APC, a ɗaya daga cikin lauyan APC a wannan ƙara da ake. To, zuwa yanzu kan mun kira shaidu 12, kuma kamar yadda kuka sani, yau an ɗaga shari'ar zuwa ranar Talata, kuma wannan ba wani abu ne ya sa ba, saboda kun sani cewar duk ranar da muka zo kotu muna korafin cewar akwai takardu wanda an ba mu wasu, wasu ba a ba mu ba. Kuma kun san duk shaidar da ya zo za ku ga akwai takardu da ake nuna masa. Wannan takardu suna da muhimmanci, saboda haka ba za mu kawo shaidu ba kuma babu wannan takardun. Kotu ta gaya wa INEC lallai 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 dole ne ta ba mu wa'annan takardun duka, har da shi kansa BVAS machine ɗin yana da muhimmanci sosai. Wannan dalilin shine yasa aka ɗaga zuwa ranar Talata. Kafin nan dai an san INEC ta ba mu duka wannan takardu, daga nan sai mu kawo shaidunmu domin su ci gaba da ba da shaida.
Na a kana ganin za ku iya cimma lokaci duba da lokacin da aka ware domin kammala kawo shaidunku?
Ya, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wannan ba mu da matsala.
Ya ka kalli a su shaidun da bayanan da shaidunku suka bayar tun daga farko?
A Bayanan da shaidunmu suka bayar ya yi daidai, kuma ko tambayoyin da aka yi musu ba su girgiza su ba, ba su girgiza su ba, kuma ba su girgiza shaidar da suka bayar ba. Saboda haka muna da yaƙinin cewar kotu ta anshi shaidar su.
Daga kwanaki 14 ne kwanakin da aka ba ku na gabatar da shaidun.
Na'am.
Ga shi yau kun zo kotu ba kawo shaida ba. Ba ganin haka zai kawo muku kamar tangarɗa gurin?
Babu, babu, babu tangarɗa, babu tangarɗa.
Wannan ɗagawa da aka yi yana cikin kwanakin ku ne koya?
A baya ciki, ai daga ranar Talata, ai ranar da ka kawo shaida ita ce rana yau. Saboda haka kaga yau rana ce ta huɗu kenan ko saura kwana 10.
To sai dai a nasa ɓangaren shi ma lauyan gwamnan Kano kuma lauyan jam'iyyar ta NNPP, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, ya bayyana cewa ko a jikinsu wai anya kushi kakkausa, suna da yaƙinin a ƙarshen lamarin su za su yi nasara.
The petition and as well awarded the cost against God willing. Now the matter was adjourned to the 11th of July 2023 for continuation of hearing at the instance of the petition. This is what happened.
Okay, Hausa.
To, alhamdulillah, yau ɗaya ne daga cikin ranaku wanda kotu ta sa domin su da suke wanda suke ƙara su gabatar da shaidunsu. In za ku tuna, ita tribunal ta ba su kwana 14 domin su gabatar da dukkanin shaidunsu. Amma har yanzu sun iya gabatar da shaida ne guda 12 a gaban kotu. Kuma aƙalla yau mun ci kwana 6 kenan a cikin kwanakinsu na 14 da aka ba su. Kuma da kansa yau sun zo, mu ga mu a shirye, sun faɗa wa kotun cewa ba su da sauran shaidu da za su gabatar a yau. Sun nema a ɗaga musu har zuwa ranar Talata, wato 11 ga watan July 2023, wanda in kun haɗa ya zama sun ci kwana 9 kenan a cikin kwanakin da suke da shi. Abin da ya rage musu kwana 5 su gama gabatar da shaidunsu gaba ɗaya. To, in ka duba gaba ɗaya za ka ga abin da muke faɗa kullum cewa wannan petition ɗin nasu petition ne na ɓata lokaci kuma wasa ƙwaƙwalwa ne, kamar yadda muke faɗa kullum, is an academic exercise, because wanda ya ce yana da ƙara, yana zargin an yi aringizo, yana zargin ba a ci zaɓe ba, ya kamata a ce ya shirya ya kawo shaidunsa. Duk da kun ga ma yadda muka yi da shaidun da waɗanda suka kawo guda 12. So in Allah ya yarda muna tabbatarwa nan ba da daɗewa ba kotun za ta kori wannan ƙara, kuma muna tabbatarwa in Allah ya yarda za ta ba da umarni sai sun biya ma kuɗin ramko na ɓata mana lokaci da suka yi.
Abin dai sauraro lokaci.